Soyayya gaman jini. Yanzu haka dai wata budurwa mai suna Maryam ta baƙunci lahira bayan da aka hana ta auren saurayin da take so a garin Talatan Mafara na jihar Katsina. Ita dai wannan budurwa an raba ta da saurayin wanda take matuƙar so da ƙauna, inda kuma kwatsam aka sake tsayar mata da wani saurayin na daban, wanda hakan ne ya sa ta yanke shawarar shan fiya-fiya domin ta huta da takaicin da ta tsinci kanta a ciki. Saurayin da budurwar sun jima suna tsinkar furen soyayya, inda suke muradin ganin sun kasance ma'aurata, sai kuma aka yi yunƙurin raba su, wanda hakan ya haifar da wannan mummunan lamari inda ya kai har da rasa rai. Shi ma a nasa ɓangaren, saurayin wanda take muradi mai suna Aliyu Fele ya kwankwaɗi tasa fiya-fiyar jim kaɗan bayan jin labarin masoyiyar tasa na can kwance magashiyan ta sha fiya-fiya a kansa saboda tsananin soyayyar da take masa. Binciken da majiyar wannan kafa ta gudanar ya bayyana cewa Aliyu bai mutu ba, domin an yi gaggawar kwasarsa zuwa asibiti inda aka yi nasarar ceto ransa. Lamari dai irin wannan baƙon abu ne ga al'ummar Hausawa, domin mafi yawa akan ji faruwar irin hakan a yankunan kudancin Najeriya ko kuma ƙasashen ƙetare. To Allah ya kyauta.